Babu. Alhaji kai mana ba kyauta. Ya da kai ne na.
Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraron mu. Allah ya kawo ni wato gidan damben ciyaman, ko in ce sarki a yanzu, wanda Allah ya bashi aka naɗa shi akan harkar wasan gargajiya gabaki ɗaya na Najeriya ma, ba na Kano gabaki ɗaya ba. To, sarki, alhamdulillahi, mun gode Allah, mun yi hira da mutane daban-daban, mun ji ta bakin su a kan harkar wasan gargajiya. Yau gashi Allah ya kawo ni ga ni ga ka, kai ma ina so in dan tattauna da kai akan harkar wasan gargajiya. Wato sarki, dai mun san a baya ka ba wa harkar damben nan gudunmawa sosai a Najeriya. Don ita ce hatta Allah ya kata wannan matsayi yanzu ta kai cewa yau gashi in za a yi dambe a duniya, yau dambe ya shiga daga cikin wasan Olympic shi ma. To duk mun gode wa Allah dai, tunda wasa ne da gargajiya aka ɗaukaka shi a haka. To alhamdulillahi, da irin wannan gudunmawa mutane suna godiya da irin wannan gudunmawa da aka bai. Sakamakon haka kuma akwai sauran gidajen dambe na Najeriya gabaki ɗaya. Da yawa in ka duba zaka ga suna irin ɗaukar salonka na yadda kake tafi da harkar wasan dambe. To alhamdulillah, shi ma wannan ci gaba ne wanda ka riga ka kawo. To sarki, yanzu me zaka iya cewa a wannan yanayi da muka tsinci kanmu a yanayin 'yan dambe waɗanda suka zamanto cewa kwata-kwata ma sun koma wani, kamar in ce sun koma wani ra'ayi nasu na kansu wanda ba su fiye ma in ce jin magana ba? To menene wanda abin da zaka iya dan tofa a kai, sarki?
To alhamdulillahi, godiya ka tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talibai. Shi da Allah aikin ba zai wani biya. Ba zai matullahi ta'ala wa barakatu. Musbahu, da dai ban so na yi magana ba, yanzu kuma ta kama tunda shekara ta kama, tunda ka mun tambayoyi kuma zan iya baka amsa akan wannan tambayoyi da aka yi mini. Ka san dambe na gargajiya, daga ƙungiyoyi na Najeriya gabaki ɗaya, daga yayyen mu har wanda muka girma kuma wanda suka girme mu. To akwai wanda suka mai da damben gargajiya sana'a kuma suke son ci gaba akan wannan damben na gargajiya. Akwai su ƙungiyoyi wanda ba sai na kama suna ba. Da cewa sun san abin da suke yi, sun san 'yan dambe, sun san kuma rayuwar 'yan dambe. Kuma damben nan daman dole ne mun faɗa daman tun da farko, kafin mu fara harkokin wannan damben na competition, mun ce akwai lokacin da level ɗin da zai kai cewa 'yan dambe, dambe zai zama arziki. To amma gaskiya waɗansu da suka ga cewa suna ganin kamar shiga gidan dambe shine dambe kuma kuɗi ne a cikin dambe, suka ɗauko wani salo da yawa daban wanda zai ɓata damben zuwa gaba. Saboda mu muna dubawa damben, muna duba cewa damben menene zai je, mene mana mai hangen shekara 5 ko shekara 3 ko shekara 4 ko shekara. Yanzu magana ta gaskiya, waɗansu ma wanda ba ƙungiyar dambe ba ne kuma suna ganin cewa ai a cikin saboda damben an gyara shi, Najeriya ta karɓe shi, duniya ta karɓe shi, suke ganin kamar cewa ai arziki na cikin wani suke zuba kuɗi. Kuma suke zuba kuɗi, suke zuba, suke jawo 'yan kallo da kansu. Shigowar 'yan kallo cikin harkar ƙungiyar dambe shi zai kassara dambe a Najeriya zuwa shekara 1, shekara 2, kuma zai kassara 'yan damben kansu. Saboda me yasa na ce haka? Ita shi ɗan kallo wanda yake ƙaunar ɗan dambe, ko da yaushe bai san menene matsalar ɗan dambe, bai san meye rayuwarsa ba, menene yake ciki, menene zai je. Shi wannan yaron yana son kuɗi ne ko kuma wasa yake so? Shi kuma wasa dama in dai kana son kuɗi, to ba za ka samu wasa ba. Duk yawancin nan shekara 1, shekara 2, 'yan damben duk za su mutu. Saboda me yasa? An nuna musu kuɗi, an nuna musu ba mutunci, an nuna musu ba daraja. Kowanne ya ganin suke kawai in dai ba kuɗin da zaka ba su ba, kai baka da daraja. To kaga sport baya yi da haka. Mu dai a hangen mu da muka hanga muka gano cewa shiga ɗan kallo cikin harka ɗan damba tsakaninsa da shi da ƙungiya, to fa matsala ce babba wadda ta kassara wasan a Najeriya.
To ciyaman, kana ganin cewar hakan, wato shi ɗan kallo idan ya riga ya turo kansa ciki wanda shi bai san matsalolin 'yan dambe ba, akwai matsala a cikin wannan lamarin?
Ah, ai wannan babban matsala ce ma. Saboda mutumin da baka tashi da shi, baka kwana da shi, baka san me rayuwarsa, baka san me yake tafiya ba, baka san me zai yi ya ci gaba ma, baka sani ba.
Kai dai kawai ga gashi ya zo ya bai wa dambe, ya biya buƙatar sa, ya biya maka buƙatar ka, ka tafi ka ce a kar ka yadda da kaza, ko kuma za abu kaza, ko kuma ai wani cutar kai, ko kuma wani mene, ko kuma kai kuma ka sanan cewa me dan damben ne yake karɓa kuɗin ƙungiya ya gudu. Menene dan damben nan zaka bashi kuɗi ko kai alƙawari da shi ya saba, ko kuma dan dambe ka ɗauke shi dambe sai ya zo ya zauna a benci a sati bai ma ya ma dambe ƙwaya ɗaya ba. Wannan kaga matsala ce a wurin ƙungiya.
Gaskiya ne.
Kai kuma ba za ka ga wannan ba, za ka ce a dan me yasa wani baka yin dambe yau da gobe ba? A kai kullum ko take da me zai baka kuɗi, ai wannan cutar kake, wani ai kaza kaza. Wannan shi ke kasi da ƙasar dambe a Najeriya. Kuma mu dai yanzu ne a nan jihar Kano, a matsayina da nake yanzu, kuma na tunani na da na yi tunani na hange nesa yanzu a zamanin na yanzu, matasa, kullum zan ce matasa. Za mu reni matasa masu tasowa. Za mu riƙe su, za mu ba su training, za mu kula da rayuwarsu, za mu kula da empowerment ɗinsu da komai.
To ciyaman, ina da wata tambaya a nan kan gabar, kar in manta.
Yadda zuwa gaba Yawa.
Ka ce za a raino matasa su taso. Su wancan wanda suka riga suka ɗan yi ƙarfi, ciyaman, wato wasan ne ya gagare su yanzu, ko kuma yaya, ko kuma dai don a sami ƙarin ci gaban ƙarfin damban shine za a raino na baya su ma su taso su
To bari in gaya maka zabul da kake magana cewa zan gaya maka ni ne nace dan ban ya gagare su. Saboda duk inda zaka yi, da farko idan ka ce zaka ce Abdulrazak Ebola, zaka ce Alganin Bello, zaka ce Dogo Mai Takwasara, zaka ce John Cena, zaka ce Dogon Kyallu, zaka ce su Bagon 'yan sandan nan duka gabaki ɗayan, zaka ce wannan. Ka gaya mana a cikin shekarar nan inda suka haɗu wani gari guda ɗaya aka gane kowa cewa yana da ƙwanjin kowa, kowa yana cikin performing. To abu ne ya zama sun mai da abu in ake damba a Najeriya fa wuri 36 ake damba a Najeriya yanzu, wuri 36. Wancan yayi gabas, wancan yayi yamma, wancan yayi kudu. To za ka kai baka daki mutum ba ya doke ka san da cewa a'a, ni fa champion ne a Najeriya. Baka yi wannan ba. Ka zama cewa ba yin abu kake da gobe ba, dole ne ya zama cewa ka zama baka yi.
Gaskiya ne.
Da haka ni a gani na dai ba da su ba su da wani amfani, saboda me yasa ba sa yin abin da ake so? Ya kamata ce suna yin abin da suke so. Yau a ce mun haɗu, ai an yi kuma wani da wani, an yi kuma wani da wani, an yi kuma wani da wani, an yi kuma da wani da wani.
To ciyaman, kana ganin cewa
Oh, su kasa haɗuwa wuri ɗaya, amma matasan nan aka ɗauke su, wanda aka ɗauki matasan nan, zai zama cewa idan gwanaye suka yi yawa, za ga cewa kuma ana yin wasan fiye da yadda baka tsammani.
To ciyaman, kana ganin cewa su abin da ya sa ka gaskiya haka, ko dan sun riga sun yi suna ne, kuma suna tunanin cewa sun riga sun gama yin suna, yanzu ba wani suna suke nema ba, shi yasa suke yin haka? Baka tunanin cewa hakan shine yake kawo wannan naƙasu na ƙin yin wasan da suke yi? Misali, ko da sun je gari su fito su yi performing su nuna kamar yadda suke da da farko, yanzu in sun je gari ya zamanto cewa ba sa yin wasan, kana ganin baka ganin cewa wannan suna ne da suka yi yasa ba sa yin wannan abun, ko yaya?
Aha, musu ka ban dariya ma. Ni na yi dariya ma ka ban dariya. Ka gaya mani, mai son mulki baya nisa da mulki. Mai son kuɗi baya nisa da kasuwa. Mai son lafiya baya nisa da asibiti. Sport kana yi, in ka bashi da kwana 3 zai baka da sati ɗaya. In ka bashi da sati ɗaya zai barka da wata ɗaya. In ka bashi da wata ɗaya zai baka da wata 2. Don haka shi ɗan kallon da yake zuwa ya kalli wannan wasan, ba fa yana kallon ka ba dan kafi wani kyau, ko kafi wani kyalkyali, ko kafi wani zati, ko kafi wani abin nan. Yana ƙaunar ka ne dan kana yi kana biya masa buƙata. Idan aka samu ɗan ƙaramin yaro shi yake yi, shi yake biya masa buƙata, shi ba shi zai so.
Gaskiya ne.
Ba wani zai so ba. To kaga ku da haka shi sport wanda yake yi shine yake ƙara samun ci gaba, kuma shine sunan sa ke ai suna ba a gajiya da neman suna. Na farko, kowaye kai, idan ka fi ƙarfin local government ɗinku, za ka fi ƙarfin state ɗinku, za ka fi ƙarfin Najeriya ga baki ɗaya, sannan za ka fi ƙarfin Afirka ga baki ɗaya, za ka fi ƙarfin duniya ga baki ɗaya. Ka gaya ma ɗan dambe a Najeriya idan banda Jafaru Kura wanda aka ce za a kai shi ya je ya koma boxing. Ya kamata a ce idan ka ci harama a damben gargajiya, ka bubbuge kowa, kowa ya zo ka buge shi, ka haɗa ƙarfi, ya zama cewa to wani fa ana ganin cewa ko ya kamata ma kuma boxing dan ka wakilci ƙasa ko wakilci Najeriya.
To A gurguje da ciyaman.
To ba ka yi, tunda ba ka yi kuma ka zo ka ce ai.
To ciyaman, a baya bayan nan na ji an ce kayi ƙoƙarin hakan, an ce an je har Abuja ko Lagos ne, kun je kun yi training daga wasu 'yan damban wanda ake musu hanya da za su fita ma waje su je su yi damban. A jina da na yi, na ji an ce har akwai wasu wanda kuma duk yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin da kai dan a samu su fita. To amma kuma yanzu a yi raka na ji kana cewa in banda Jafaru babu wanda ya ƙoƙarin fita. To su wa'ancan fitar tasu ta kasare ne ko kuma yanzu tana nan?
Wannan fitar tasu ni ne da kau da kaina daga ita, ban ba ta serious ba.
To ko zan saboda me haka?
Saboda abin da ya sa ban ba ta serious ba, na farko indiscipline. Indiscipline. Kuma na farko, na biyu, cewa wannan matsalar da na gaya maka, ɗan kallo sun shigo cikin wannan harkar ta abin nan.
Ciyaman, indiscipline din ne dan
Suna katsa ƙungiya da shugabanni. To kaga ko ai dole ne kai ma kuma da kake haɓasa dan cewa abin ya ci gaba, kalita da indiscipline ɗin nan zai jawo ya ba su ba kunya a wata ƙasa.
To kana ganin ciyaman, in sun tafi ba za su iya ba ne ba, ko kuma in sun tafi za su ba da kunya ne a harkar wasan?
Kowanne ne za a duba. Na farko da aka ce demonstration aka ce. Da aka ce demonstration, ba a yin dambe a Ingila, ba a yin dambe a America, ba a yin dambe a bannan irin dambe na gargajiya. Amma za ku je demonstration ku gwada. Idan kuka gwada, mutane suka zo suka kalla abin da suke gani a YouTube, suke abin da suka gwada, suka gani, gobe za a iya neman ku a ce muku cewa an sai zuba saka ya sa shi a cikin Olympic ba. To babu demonstration, ka taba ganin wasan da ba za ba demonstration zai shiga cikin Olympic?
Gaskiya ne. A'a.
To ko kuwa ta Afirka da ake yin ta, yadda aka fara, yadda muka fara yin, mu ne muka fara yin ta demonstration ɗinta a Rasha. Sannan aka zo aka sa ta a cikin Commonwealth na duniya ko gargajiya. To ai sai ka fara yin demonstration sannan zaka zama kai abu nan. To demonstration ɗin an zo, wannan ya gabas, wannan ya ba a sport da kuɗi. Na gaya maka Musbahu, sport baya yi sai da kuɗi. Kuma sport in ka zo kana son kuɗi da yawa, sport ba zai yi ba. Sport kana neman suna ne, kuɗi na binka. Sport kana neman suna, kuɗi na binka. Ka duba irin su Cristiano Ronaldo, su wane ne ɗin nan, suna da manaja wanda ma ba kuɗin suke hange ba, su sunan suke nema. Kuma ka zo kana cewa mutum baya dan ka ce wai yana neman suna, wai ai saboda yayi suna. Wani suna?
To.
Kafin ka zo ma waɗansu ba su yi ba sun wuce.
To ciyaman, yanzu kamar su wa'annan din wa'anda duk suka koma suka kwance da kaya, don cewa za mu sun yi kwance da kaya kenan a lafazin da ka faɗa, tun da gashi sun iya. Kuma a duniyan nan yanzu inda za a faɗi wasan gargajiya a dambe, za a ce wane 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 kamar inda ka lissafo. To amma kuma yanzu gashi ga baki ɗaya ta magana ka an kasa, sun kasa haɗuwa a gari ɗaya, a ce yau gashi yau wane da wane sun haɗa a wannan gari, sai dai ka ji an ce wancan yana wancan gari, wancan yana wancan gari. To ciyaman, kana ganin hakan ba wadatar ƙarfinsu ne suke ganin ya riga ya gama kawowa ba suka yi wannan, ko kuma yaya kake gani?
Kana so in maka tariyar baya?
Na'am.
Na gaya maka cewa neman suna ba a gajiya da shi.
To na'am.
Kuma duka yan dambe da suke Najeriya, ka gaya ma akwai mai shekara 40?
Babu.
Babu. Wasu ko 30 masu ko 25 ma wasu ba su yi ba, amma yanzu sun tsufa.
Gaskiya ne. To me yake kawo haka, ciyaman?
Abin da ke kawo haka, na gaya maka cewa ba a mai da sana'ar muhimmanci ba, ba ta daraja ba. Idan aka mai da ta da muhimmanci ka ba ta daraja, ita ma za ta ya kamata a ce a Najeriya akwai gwanaye da yawa. Amma yanzu mutane sai ce wai a'a, ni yau wallahi ina jin daɗi yau a ce an haɗa a wuri kaza, ko an haɗa a Abuja, ko an haɗa a Sokoto, ko an haɗa a wani abu, ana an haɗu, wani ya buge wani, ni ma zan ji. Na jin daɗi wani ya zama zakara, wani wata rana sai ka nemo shi kai ma ya zo ya amfana ɗinka.
Gaskiya ne.
Amma kullum muka tana mu musu bawo, mu ne za mu rena, mu ne za a zo a ɗauka kullum, mu ne za mu rena, mu ne za a ɗauka a kashe, mun rena za a ɗauka a kashe.
Gaskiya ne.
To da haka ni abin da nake so, waɗannan bayan da muke ɗauka muke abin da su cewa suna motsawa.
To ciyaman, a ƙarshe ƙarshe yanzu misali abin da nake so in ma tambaya akai shine, wato yanzu zaka ga kamar wasu su 'yan damban gabaki ɗaya sun koma jin magana iyayen gidansu, wanda sai abin da iyayen gidansu suka ce musu sannan za su bi. Yanzu wace shawara kake ganin zaka ba su a wannan gaba?
Shawara cewa zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na'am.
Damba ya shiga cikin abin da bai taɓa shiga ba.
Na'am.
Kuma ba zan ce ƙala ba, zan ce kai ma da kake cikin sana'ar dambe, kake da YouTube, kake dubawa, ka tsaya ka bi abun nan da zuwa wata 6 ko shekara 1 ka ga me zai faru.
Na'am.
Don haka Dan wasa ya matsaya a matsayin dan wasa ne shi, promoter ya tsaya a matsayin promoter ne shi. Kai promoter, in ka tabbatar da cewa zaka hanga, zaka hango, ba zaka ƙara a cikin sana'an nan ba, to kamata ya kakkace zaka bata. Ka tsaya ka nutsu, ka duba ga cewa yau da gobe ta fi ci dare ɗaya. Ka ci yau ka ci gobe shine rayuwa.
To. Gaskiya ne.
Don haka magana 'yan kallo da suke dan ba 'yan kallo babu wasa. Amma idan 'yan kallo suka sake kuma cewa akan zira da to su za su ƙara ɓata wasan nan. Kamar yanzu kaga muna wasa ne cewa yau gwamnan jihar Sokoto ya je jamhuriyar Nijar. Ko takobi ta shekara a yanzu shekara 42 kenan. Gwamnan Sokoto ya ba da naira miliyan 10, wanda ya ci na ɗaya ya ba shi miliyan 5, na biyu miliyan 3, na uku miliyan 1, na huɗu miliyan 1. To ka duba ka gani fa, arziki ne fa namu na Najeriya. Saboda jin daɗi da rayuwa kuma da ya ji daɗin abin da ya gani an ya ɗauki kuɗin nan ya ba da kyauta. Ai jin daɗi ne.
Jin daɗi ne.
To me yasa mu ƴan kallo ba za ku kama ba? Wannan ya kama, wannan ya kama. Kuma sai mu zo mu haɗu mu gyara wasan mu na ƙasa, mu ma manya su dinga shigowa.
To, ciyaman
Eh, sai ku zo ku dinga ɓatawa. Sai ku dinga ɓatawa, ku ce wani kai ya kaza ko kai ya kaza ko kai ya kaza. Wannan ba daidai ba ne ba.
Gaskiya ne. To ciyaman, ina ganin cewa baka ganin cewa kuɗaɗen da iyayen gidansa suke ba su, suke ganin cewa yau gasu suna ba su kuɗaɗe, shi yake sa su duk abin da suka ce musu shine za su bi, ko kuma ya kake gani?
To tambaye ka, ba su ba da san da an ba su.
Da ba ba su.
Shekara 15 da ta wuce, ka taɓa ganin aka yan ƙungiya ɗan kallo yayi katsalandan a cikin harkar dambe?
Na'am.
Ai bai ba. Shekara 15 da ta wuce ka taɓa gani? Na ce maka gyarawa akai. Da aka gyara sai kowa yake so kuma ake nema a ɓata. Mu ba za mu ce ka ɓata ba.
To.
Amma muna nan iya gwargwado gyaran da za mu yi daidai labin iya namu ƙoƙarin za mu yi. Idan ya gagare mu za mu koma gefe, sai Allah ya kawo mai gyaran ya zo ya gyara.
To sarki, alhamdulillah dai kan kai wannan gudunmawa da kai.
Dan ba mu muke gyarawa ba, Allah ne ke gyarawa.
Gashi dai yanzu mun ɗauki hira har ta tsawon minti 16 da ciyaman Ɗan Liti a wannan gida nasa wanda aka yi masa naɗin sarki. Kuma bayan haka ciyaman, kafin mu karkare magana akwai wata ɗan tsokaci da zan yi shi ma na tambaya. A baya na ɗan kasa kunne na a hira, na ji wasu, ko in ce na ji wani kashi-kashi, wasu suna cewa ai su akan sarauta ka kenan, ai su sun yi dambe sosai, ya kamata a ce duk wata ɗawainiya su ya kamata za su yi, amma kuma kai ba dambe kai ba, waya aka baka sarauta?
Alhamdulillah. Ai ita sarauta ba nema muka yi ba.
Na'am.
Kai da kanka idan aka ce maka a cikin ƙungiyoyin dambe na Najeriya irin gudunmuwar da na bayar da shigar kwarin da na yi da tudun na da hau da gangaren da na sha da na hau. Ai in an ce a ce ka ba da wannan dan kai kanka hukunci.
Na'am.
Wa za mana wa za ka ce abin nan?
Na'am.
Da haka ƙoƙari ne ke kawo. Idan mutum ya yi ƙoƙari dole a yaba masa. Idan baka yi ƙoƙari ba za a yaba maka ba. Bayan da za a yi ka zo baka cancanta ba a zo a ce maka kaza.
Na'am.
Amma a Najeriya, amma idan kana son kanka kuma dambe da kace ai ba sai wanda ya kawo ci gaban abu ya fi wanda yi shi. Ka zo ka yi shi kuma kai da kiki ne, kai baka san komai ba.
Na'am.
Baka san komai, baka san da zaka je, baka san abin da zai kashe ka ba, baka san abin da zai raya ka ba, baka san abin da zai kai ka gobe ba, baka san abin da zai kashe ka yanzu yanzu ba. To ka zama da kiki kenan. Bayan da za a ce an baka shugabanci na harkar wasa a Najeriya kaf, gidan damben da yake Najeriya kaf, ka gaya mini cewa inda babu aiki na a gidan damben babu shi.
To wato ciyaman kana ganin na Na'am.
Na farko bari in gaya maka observation ɗan ƙaramin question kaɗai. Na farko, da dambe sai dai ka zo ka yi shi a fili, babu buhu. Ana sa buhu? Babu. Ana sa igiya? Babu.
Na'am.
Aka zo kuma basira tunani kuma yasa cewa da ba a sa sellotape. Yanzu za ka yi gasa sai ka sa sellotape saboda ɗan damben zai sa coge. To akwai wasu abubuwa daban-daban a ciki.
Na'am.
Akwai yanzu question, akwai kundi ne musamman, littafi ne, akwai su da yawa suna nan aje, ba za a fidda su ba saboda hange da hangen nesa, ɗaya bayan ɗaya za a kai su, ɗaya bayan ɗaya za a kai su.
Eh.
Kamar yanzu wannan kwambar da ake magana, ana cewa kwamba wai wane da wane za su yi dan kaza.
Na'am.
Kafin a fara a Najeriya waye ya fara?
Gaskiya. Na'am.
Aka tambaye mutane waye ya fara, shi wancan da ya ce yayi dambe waye ya fara?
Na'am.
Daɗin damben nan ma ka gan shi akan titi baka ɗauke shi ɗan dambe sana'a ba ne. Baka ɗauke sana'a ba, amma mu muka zo muka ɗauko shi, muka gyara shi, muka jawo manyan mutane a cikinsa, muka jawo sarakuna. Yau in ka ce zaka tafi gidan dambe mata za Allah ya kiyaye, amma da ka ce zaka gidan dambe mata dan iska ne kai, baka da daraja. Sai gashi kuma ƙasashen duniya sun ɗauki harkar dambe.
Kamar ku masu YouTube din, akwai YouTube wurin 20 da wani abu a Najeriya. Idan ba shi da daraja da kun yi? Eh, da ba ku yi ba.
Na'am.
To abin da ke so da ku, ku ba mu haɗin kai mu gyara damba a Najeriya. Ku rabu da waɗannan abin nan, wata rana waɗansu ne ba mu ne ba.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, wato dai ciyaman ɗan Liti shine muka samu hira da shi har ta minti 20 gashi.
Wata rana kun gyara, wata rana wasu ne ba mu ne ba. Kuma adawa ba za a hana mutane su yi adawa ba.
Na'am.
Ka san duk abin da babu adawa a cikin shi bai yayi.
Na'am.
Dole sai an yi adawa, kai ma sai ka gane kuskurenka.
Na'am.
Idan baka da yan adawa, komai ka iya, komai ka iya ba ina zai.
To ciyaman, a ƙarshe dai minti 1 ya rage mana a wannan hira, dama minti 21 muka bayar, to gashi minti 19 yayi. A ƙarshe cikon mintin da nake so in ce, to amma fa ga wani salo kuma da aka shigo da shi. Ciyaman, ka shigo da salo salo da yawa na ɓangaren harkar gasa a harkar dambe, yanzu kuma ga wani salo an shigo da shi wanda yanzu yanzu za a sa mota a ci a ranar da aka
Ni kana da akwai da'a da discipline da komai, in kai abu kaza zai buge ka da kaza.
To ciyaman, dai lokaci ka ci
Sannan yanzu misali wanda ya ce a sai ce shi ba zai ya ce a tambaye ka, ce shi ba zai ba hannun shi ya ciwo, me aka yi?
Gaskiya an shiga.
To ai to kaga ya ya gurbata duk wannan, ya gurbata duk wannan abubuwan da aka yi.
To ciyaman, ka cinye dai Lokacinka a wannan hira, amma kuma in Allah ya da masu kallon mu ku saurare mu a kashi na biyu, za mu kuma dawowa saboda za mu ji cece kuce din jama'a wanda idan suka samu suka kalli wannan hira, sannan za mu dinga jin replay din mutane, kuma za mu dawo da ciyaman maganganu mu ce to mun ji an ce kaza, mun ji an ce kaza, sannan mu zo mu dora. Wato mai wannan bidiyo shine Musbahu Kano. Kar ku manta, duk mai son kallon YouTube ɗin nan ya shiga YouTube ya rubuta Musbahu Kano. Bayan haka insha Allah Rabi zai dinga samun labaran mu kashi kashi. Ko ina nan zan dawo kan ciyaman kamar yadda kuka ji mun hira da shi. Na hira da ciyaman Dan Liti, wato shine muka hira da shi a gidan dambansa a wannan gari na Kano. Na gode, Allah saka da alkhairi ciyaman, sai mun dawo kashi na biyu. Ya riga ya cika a wannan lokaci. To amma akwai wani abu da na ƙara manta guda ɗaya wanda nake so in tambaye ka. An yi damban mota a jihar Kano, an zo har kusan in ce mataki na biyun ƙarshe, amma kuma cewar an ga wasan nan har yanzu an ƙi a yi shi, kuma mutane suna ta surutu suna cewa wannan wasa yaya aka yaya ake ciki. To ce amma muna so kai wa mutane jawabin cewa wannan wasa ya ake ciki akan wannan wasa da za a ci gaba, me gaskiyar maganar?
To alhamdulillah Musbahu, kamar yadda na gaya maka cewa kake tambaya cewa gashi an yi damba a wata jiha wani lokaci guda minti 1. Ai muna da final damban mota. Idan mun ga dama sai mu ce a je a yi shi. Amma menene yasa ba za mu ce ba a yi shi ba? Gwamnati, wasa baya yi sai gwamnati ta kama maka. Idan bata baka kuɗi ba, ta baka goyon baya ko kuma ta baka sponsor. Sai ka cimma abin da kake so. Wannan wasa da ya rage, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ne ya ce zai zo da kansa, shi zai ba da wannan abu da kansa.
Na'am.
Sannan kuma mai girma deputy gwamna shi da kansa ya zo ya ce wa kansa a gaban nuna mutane na final, ya ce zai mai girma gwamnan Allah da shi zai zo ya bayar da kansa wannan kofi. To mu abin da muke jira, so muke mai girma gwamnan jihar Kano ko mai girma deputy gwamna, gwamna ya ce da kansa a je a yi wannan abu.
Na'am.
Kaga wata rana sai ya ce to ai shikenan, ya ji daɗi, ya zo ya ga mutane, ya ga al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, ya ga 'yan wasa, ya ga ala fara ala wasa da jin daɗi da rayuwa. Sai ya ce to ya muku, kun rubuta takarda, sai ya ce ya muku budget naira miliyan 10 ko ya muku budget naira miliyan 20. Kaga wasa ya zama ce ya wuce, ya koyi labin ɗin da ya wuce wai wani ƙungiya ya ce wai shi ai zai haɗa dambe ko zai yi mai abin ɗinsa. Wanda ya zo da shi za a yi amfani. Ƙarshenta za ka zo za a baka gida, a baka mota, a baka kujerar Makka, a maka kyaututtuka wanda ba su da kai tsammani ba.
Na'am.
Yanzu gwamnan jihar Sokoto an ce ma ba da miliyan 10. To yanzu idan gwamna ya zo da kansa ya ji daɗin pilot ne, ya ce wanda ya zo na ɗaya na bashi kujerar Makka ko kuma na bashi wani abu daban, lalle ta aka ba.
Gaskiya ne.
Amma dan ba ne ya zama ƙara cewa ya ƙara ci gaba. Mu a kullum ta Allah ba wai fa yanzu yanzu nan muke hange ba, muna hangen me zai kai abin sama da shekara 20 ko shekara 30.
Na'am.
Ya zama da cewa ko bayan ba mu za a ce a ai su wani sun yi ƙoƙari, na bayan mu za su dora. Ba wai kowai lokaci ko zo ka haɗa wani da wani ko ka samu kuɗi ka tafi ka. Gobe kuma ma kashe kansa zai yi, an kashe kansa. Wannan final za a yi shi kuma da mai girma gwamnan jihar Kano in Allah ya da cewa a wannan lokacin.
To yanzu Akwai lokaci an tsaye da shi ne ko kuma dai ana saurare?
Muna jiran mai girma gwamnan jihar Kano ya dawo. Na taɓa deputy gwamna, deputy gwamna ya ce min Allah ya yarda mai girma gwamnan jihar Kano zai masa magana.
Na'am.
In ma ba a yi tun daga shekara ta kama kuma akwai damba da za a sake na mai girma gwamnan jihar Kano Bayan sallah.
Na'am.
Ya kamata a yi final ɗin nan, amma gona bai samu zuwa ba yanzu. Ko kuma shina ne turo a zo a yi shekara na kwana a kwana za a gani da ai tun baya sauraron abin ma yanzu ya zo yana da interest akan abu. To kaga abin da ake nema ke da gwamnati ta shigo. Duk ƙasar da kaga an ci gaba na wasan ta da gargajiya, kuma irin su Senegal, irin su Niger, gwamnati ta shigo ta ba da goyon baya. Ita gwamnati ba ta yin wasa. Sai wani ya zo ce a ɗin litin kana da gidan dambe kar ka bari a gwamnati ta zo, in gwamnati ta zo za ta ƙwace. To gwamnati ba tana wasa ne? Gwamnati wasan ta ba ta wuce kwana 10. Kuma tana da ƙungiya a ƙarƙashin ta, association kenan. To kai in baka sani baka ce ai za a ƙwace wasa. To in gwamnati ta ƙwace wasa, inda za ta iya, ai wasa ya ci gaba. Sai ta gwamnati ba ta da asara. Eh, kullun za a ƙara samun ci gaba ne. Wai kai ba kullun ba kana gana cewa wai a kullun ni ne zan samu, a ƙarya ne. Wata rana ba kai ba ne ba, wani ne.
Gaskiya ne.
Wata rana ba kai ba ne, wani ne. Muna nan da in Allah ya yarda muna gaya mutane su ƙara haƙuri da cewa wannan final ɗin Allah da a cikin wannan watan za mu ƙoƙarin a yi shi in Allah ya
To shikenan, bayani kuka samu daga bakin ciyaman a wannan maganar mota wacce aka sa a kwanakin baya, ake cewa gwamna zai zo, zai zo. To yanzu dai kun ji bayani daga bakinsa, kuma insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu. Insha Allah rabi za ku dinga jin dukkan yawancin bayanai da na wannan wasan gargajiya na dambe na jihar Kano, na ma Najeriya ma gabaki ɗaya. Insha Allah kada ku manta mai wannan shine Musbahu Kano kamar yadda kuke gani. Mun gode ciyaman, Allah saka da.